Maganar zakatul fitr, wato zakatul fitr ita ce zakka ta an gama azumin Ramadana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine ya farlanta ta, kamar yadda Bukhari ya rawaito daga Malam Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yarda da su, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta zakkar fidda kai akan dukkan musulmi, ɗa, bawa, mace, namiji, babba, ƙarami, kowa da kowa wajibi ne ya fitar da zakkar fidda kai, ya bayar da ita ga mabukata. Ana fitar da ita daga nau'in abincin da ya fi rinjaye a inda kake zaune, ko dai gero, ko dawa, ko shinkafa, ko alkama, ko cikui, ko sha'ir, ko kowane irin nau'in abinci wanda mutanen wajen suka fi ci, to shi ake fitarwa a basu. Kowane mutum ɗaya ana fitar da sa'a ɗaya. Abin da ake nufi da sa'a ɗaya a nan, mu ce kwano ɗaya, shine mudunnabi guda huɗu. Abin da ake nufi da mudunnabi, cikin hannaye na ainihin wato mutum madaidaici, to ya cika su sau huɗu, to kowane mutum ɗaya irin wannan ake bashi. In Allah ya yarda, in dai aka yi wannan, to an ba da zakka da kai. Manufarta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku wadatar da mabukata ga barin neman abincin da za su ci ran sallah. Shi ya sa ma shi wanda ya roto wannan hadisin daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Malam Abdullahi dan Umar, sai aka same shi a mafi yawan rayuwarsa sai yake fitar da wannan zakafar da kai ɗin kwana ɗaya ko kwana 2 ko kwana 3 kafin sallah. Domin cewa da ake yi a fitar da ita kafin a je sallar idi, shi a tasa fahimtar matan da shi ya roto hadisin sai ce ai wannan in ka baiwa mutum kafin ya je idi ma, to ai ba zai iya ci ba kenan, ba zai iya sarrafawa ba. Shi yasa shi kwana 2, kwana 3 sai ya fitar. To kuma malamai sun rinjayar da wannan din cewa lallai a yi ƙoƙari a fitar da zakar da kai kwana 2, kwana 3, shine zai baiwa shi wanda ka baiwa damar ya sarrafa, ya yi abincin shi ma ran sallah, ba sai ya roƙa a wajen wani ba. Amma in za a tafi idi, kafin a tafi idi ka bashi, ai kaga ba zai iya sarrafawa yadda ya kamata ba. Sannan muna jan hankalin mutane a ji tsoron Allah, cewa aka yi daga abincin da ya fi rinjaye a cikin al'umma da shi za a bayar. Yanzu dan Allah, tsakani da Allah, in an tuntuɓe ka a gidanka da matarka da 'ya'yanka, tsakani da Allah, wani abinci kuka fi ci a cikin gidanku? Na san wannan duk wanda yake kallo na da mai sauraro na zai ce shinkafa. A to kuma ya za ka bai wa mutane dawa, abincin dabbobi? Ya za ka bai wa mutane ainihin gero, abincin dabbobi? Fi sabilillahi, in dai za a yi abin da ya kamata sosai, to a bai wa mutane shinkafa domin su ma su je su sarrafa. Don ran sallah ba dawa ake ci ba, ran sallah ba gero ake ci ba, ran sallah ba masara ake ci ba. Eh, akan ci masarar daidai gwargwado, amma dai mafi rinjaye shinkafa. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu damar fitarwa. Wannan fa wajibi ce, duk wanda yake da dama, ba wai an so ba ne ko ainihin sunna ce mai dan sauƙi, a farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka nassin ya ce. Manzon Allah ya farda zakka da kai akan dukkan musulmi, kamar yadda na ambata a baya, shekara ta 2 daga komawa Madina har zuwa ƙarshen ainihin watan rayuwarsa.